To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, kowa ya shirya, an saka ranar da za a fara amfani da sabon kuɗi AES a Nijar, Mali, Burkina Faso, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna so su ji yaushe za a fara amfani da sababbin kuɗin, kamar yadda an bayyana cewa 1 ga watan sabuwar shekarar nan za a fara amfani da shi, inda a yanzu haka kuma maganar ba haka take ba. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoto a kan lokacin da aka yanke za a fara amfani da sabon kuɗaɗen. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa suna jira su ji lokacin da za a fara amfani da sababbin kuɗi a ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso. Idan baka manta ba mai sauraro, a yanzu haka Nijar tana amfani da sefa, kamar yadda a yanzu haka ta yi yunƙurin cewa za ta canza kuɗinta wanda take amfani da shi tare da Faransa, inda a yanzu haka kuma wannan canjin kuɗin ba iya ƙasar Nijar ba ne ba, har da Mali da kuma Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka a wani rahoto da muke samu an bayyana cewa a wannan watan da muke ciki na farkon sabuwar shekara za a fara amfani da kuɗaɗen, amma kuma ga shi watan ma ya kusa cinyewa ba a fara amfani da kuɗaɗen ba. Hakan ne ya sa wasu da yawa a yanzu haka suke ta maganganu a kai, kamar yadda a yanzu haka a wani rahotanni da muke samu an bayyana cewa a cikin watan biyu da za mu shiga a sabuwar shekarar nan na 2024 za a fara amfani da kuɗaɗen, kamar yadda a yanzu haka kowa ya shirya, inda a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa sun bayyana cewa ya kamata a yi hanzari a fara amfani da kuɗaɗen a cikin ƙasar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka shi ma shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo ci gaba a ƙasar Nijar ɗin. To mai sauraro, a yanzu haka kamar yadda ka ji wannan rahotannin da muka kawo muku a yanzu na cewa 2 ga watan sabuwar shekarar nan da muke ciki za a fara amfani da sababbin kuɗin, wannan shine rahoton da muke samu. Haka zalika kuma muna da tabbaci akan haka, domin kuwa a yanzu haka mafiya akasarin mutane daga ƙasar Nijar suna yunƙurin cewa a ringa amfani da kuɗin kafin a ce an fitar da sefa a cikin ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka mutane da yawa suna farin ciki da wannan sabon kuɗin da za a fara amfani da shi a cikin ƙasar Nijar ɗin. Muna fatan Allah ya sa hakan shi ne ya fi alkhairi. Amin summa amin. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.